Maimaitawa. Me yasa muke ce musu 'yan Kala Kato? Sai nake gaya muku tambayar da wani ɗan Kala Kato ya mun. Ya ce, me yasa kuke kira mu 'yan Kala Kato? Na ce akwai dalili. Ya ce menene dalilin? Na ce sallah asuba raka'a nawa kake? Ya ce raka'a biyu. Azahar fa? Ya ce huɗu. La'asar fa? Ya ce huɗu. Magariba fa? Ya ce uku. Na ce isha fa? Ya ce huɗu. Na ce to kawo min aya a Ƙur'ani da ta ce a wa'annan raka'o'in da ka lissafa a waɗannan lokatai. Ya ce akwai ta. Na ce ta kwana gidan sauƙi, karanto. Sai karanto ayar alhamdulillahi fadirin samawati wal ardi.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا. جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع. يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Na ce ɗan Kala Kato ya yi kyau, fassara ayar. Ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Na ce haka ne. Fadirin samawati wal ardi, wanda ya kago halittar samai da ƙasa. Na ce haka ne. Ja'ilil mala'ikati rusulan, wanda ya sa mala'iku suka zama ‘'yan aika suna kawo manzanni saƙo. Na ce haka ne. Ya ce mala'ikun nan masana akwai masu fiffike bibbiyu. Ya ce fiffike bibbiyu na to sallah asuba kenan. Na ce to ci gaba. Sai wasu lasa akwai masu fiffike uku uku. To fiffike uku uku na ya ce sallar magariba. Na ce ba shakka ta fito. Na ce ci gaba. Ya ce waru ba akwai masu fiffike hurhudu. Ya ce to a zahar da la'asar da isha kenan. Na ce ai kuwa na fahimta. Na ce to amma ita ayar cewa ta fiffike biyu ba ta ce sallah asuba ba. Wa ya fassara maka cewa fiffike biyu na ana nufin sallah asuba ne? Ya ce malami na. Na ce wa ya fassara maka fiffike uku magariba? Ya ce shi dai malam. Na ce wa ya faɗa maka fika-fikan nan guda huɗu a zahar da la'asar da isha ake nufi? Ya ce malamin mu. Na ce to shi yasa muka ce muku ‘'yan Kala Kato. Yanzu kai a aƙida ka annabi ba zai yi fassara ba ka karɓa, sai ka fassara Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine hadisai, kace baka yarda da su ba. Sai aka samu wani ƙaton malamin ka kawai da kayan kirdada ya maka fassara, sai ka karɓi tashi. Ga fassarar ƙala Rasulullahi sai ka ƙi, sai ka karɓi ta ƙala. Na ce to yadda aka yi ka zama kenan ɗan Kala Kato. Saboda haka ka bi fassarar annabi, ka karɓi fassarar ƙato. Kala Kato. Allah ka raba mu da sharrin Kala Kato. Na ce in Kala Kato ina da tambaya guda 100 da zan musu. Na ce kuma na yi alkawari, ku shaida. Tambayoyin nan guda 100 ban ce su ansa duka ba. Idan suka iya ansa mun tambaya kwara ɗaya tallin tal a cikin tambayar guda 100, ni ma ranar zan shiga Kala Kato. Kuma na san in zan shiga zan samu 'yan rakiya. Akwai 'yan rakiya ko babu? Duk wanda yana cikin 'yan rakiya ya ce Allahu Akbar. To ku 'yan Kala Kato, ga hanya mai sauƙi da za ku samu jama'a. Tambayoyi guda 100 kuma ɗaya kaɗai za ku.